Majalisar Dattawan Najeriya ta amince da buƙatar Shugaba Bola Tinubu na karɓo bashin cike giɓin kasafin kuɗin ƙasar. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya jaddada muhimmancin 'yancin 'yan jaridu wajen gina ƙasa. Daga ƙasashen ƙetare, wani hamshakin attajirin nahiyar Afirka ya yi gargaɗin cewa man fetur na ƙasar Rasha ba ƙaramar barazana ce ga kasuwannin man nahiyar ba. Kanin labaran kuka saurara, yanzu kuma ga cikakkunsu tare da ni Binta Abba Yakasai. Majalisar Dattawan Najeriya ta amince da buƙatar Shugaba Bola Tinubu na karɓo bashin da ya kai dala miliyan 21,000 daga ƙasashen waje domin cike giɓin kasafin kuɗin shekarar 2025 zuwa 2026. Majalisar ta bayyana cewa za a yi amfani da bashin ne wajen aiwatar da muhimman ayyukan cigaban ƙasa, musamman a fannonin ababen more rayuwa da tsaro da noma da kuma gina ɗan adam. Shugaban kwamitin Majalisar Dattawa kan basussukan cikin gida da na waje, Sanata Aliyu Wamakko ne ya gabatar da rahoton karɓar bashin yayin zaman majalisar a ranar Talata. Majalisar Wakilan Najeriya ta zargi wasu hukumomi da rashin daidaiton kuɗaɗen da suka kai naira miliyan 300,000 da miliyan 800. Majalisar ta zargi ma'aikata kusan 31 daga hukumomin ƙasar bayan ƙudurin da ɗan majalisa Bamidele gabatar a ranar Talata kan wasu abubuwa da aka gano a hukumar ƙwadago yayin duba rahoton shekara-shekara na ma'aikatar kuɗi tsakanin shekarar 2019 zuwa 2020. Majalisar ta amince da waɗannan shawarwarin ne domin ƙwato dukiyar al'umma tare da tabbatar da hukuncin a inda ya dace. A ci gaba da duba ikirarin gwamnan Kano na cewa ya aiwatar da kaso 85 cikin 100 na alkawuran da ya ɗauka kafin cin zaɓe. A yau mun mai da hankali ne kan ɓangarorin ilimi, fannin da ke zama ginshiƙin ci gaban kowace al'umma. Ga dai Nura Hassan Bature da ke bibiyar ayyukan da ƙarashin wannan rahoto.
A ƙoƙarin da Mahasa TBR ke yi na neman tabbatar da ikirarin na gwamnan, a yau mun kalli ɓangaren ilimi, inda muka tattauna da Dr. Auwal Halilu, malami a Jami'ar Bayero ta Kano, kuma mai bincike a harkokin ilimi a nan jihar Kano, bayyana mana wasu daga cikin nasarori da kuma abubuwan da ya kamata gwamnati ta mai da hankali, musamman akan wannan ikirari da ta yi.
Ai shi ɗan adam ne, kowane abu ya taɓa shi daidai gwargwado, to amma akwai sauran abubuwan da ilimi a jihar Kano yake buƙata har yanzu wanda muke fama da shi. Misali, kaga duk wannan abubuwan da yi sai ya ƙara yawaitan yara zuwa makaranta. To amma a jihar Kano ba yawaitan zuwa makarantan shine matsalar mu ba. In ka ɗau enrollment kawai, abin da ake kira enrollment zuwa makaranta, kaf Najeriya ba jihar da ta kai jihar Kano yawan yara da suke zuwa makaranta a kowane shekara. Amma akwai abu ɗaya, zamansu a makarantan, wanda shi yake kawo ake ƙirga mu a jihohi wanda yara suka fi fita a makaranta yawa. Me yake janyo wannan? Akwai harkar talauci misali, wanda za ka ga da ana ciyar da yara, in ban manta ba, a shekarun baya a makarantu, wanda shi yake sa su su zauna a makarantan. Wani gidansu ba abinci, wani ko don abincin nan zai zo makaranta.
Baya ga haka, mun ji ta bakin wasu daga cikin jama'ar gari, musamman ma ɗalibai, wajen yadda suke kallon ci gaba a ɓangaren ilimin a jihar Kano.
Gaskiya dai sai dai mu ce alhamdulillah, idan muna ganin abubuwa da yawa wayanda mu mun gani cikin kashi 100 cikin 80 gashi nan, saboda yara da yawa daga cikinmu da ana ɗaukar nauyin karatunsu scholarship, kuma sannan yawanci gashi duk makarantun da an gyara mana su.
Gaskiya suna ƙoƙari. Ba zai yiwu a ce sun yi 100% ba, amma abin da dai students suke buƙata almost 100 ɗin dai sun yi kashi 70 kamar yadda ɗan uwana ya faɗa. Eh to, it depends. Akwai wanda suke biya indigene, akwai wanda suke biya non-indigene. Kuma ni yanzu gaskiya ina biya. Handouts, akwai wanda handouts dai ana siya, siya ake handouts.
Ko kuma wani in ya zo zai ba ku kyauta, za a ce school ne aka bayar.
Rahotonmu ya nuna cewa an samu ci gaba a wasu fannonin na ilimi, musamman wajen gyare-gyare da ɗaukar malamai, amma har yanzu akwai buƙatar tsananta ƙoƙari wajen haɓaka inganci da tabbatar da adalci a dukkanin matakai. Za mu ci gaba da bibiyar sauran ɓangarori na mulki domin tantance sahihancin wannan ikirari na gwamnan Kano. Nura Hassan Bature a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Rahotanni sun nuna cewa an samu karuwar yaran da ke fama da matsalar cutar tamuwa a Kano, Najeriya. Sannan mutane suna ganin cewa gwamnati ba ta da wani tsari ko shiri mai ƙarfi na shawo kan cutar da ke samuwa a rashin wadataccen abinci mai gina jiki, musamman ga yara ƙanana. Asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya ce tashe-tashen hankula da talauci da ƙarancin damar samun abinci mai gina jiki na daga cikin matsalolin da ke haddasa ƙarancin abinci a tsakanin jama'a da kuma matsalar tamowa da ke addabar ƙananan yara. Rahotanni sun tabbatar cewa ƙungiyoyin sa-kai na duniya su ne suke ƙoƙarin yaƙi da wannan cuta ta tamowa fiye da gwamnati. Wakiliyarmu a ɓangaren lafiya Zubaida Abubakar Ahmad ta yi ƙoƙarin jin ta bakin kwamishinan lafiya na jihar Kano Dr. Abubakar Labaran Yusuf akan wannan batu, amma haƙa mu bai cimma ruwa ba. Amma za mu ci gaba da bibiyar labarin har sai mun ji ta bakin nasa. Ministan yaɗa labarai da wayar da kai Alhaji Muhammad Idris ya bayyana cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana da cikakken goyon baya ga 'yancin faɗar albarkacin baki da 'yancin 'yan jarida, tare da fahimtar muhimmancin rawar da kafafen yaɗa labarai suke takawa wajen gina ƙasa. Da yake jawabi a taron lakca na shekara-shekara na wani kamfanin jarida wanda aka gudanar a Abuja, Idris ya ce tun farkon naɗinsa shugaba Tinubu ya ba shi dama ya yi aikinsa yadda ya dace a matsayinsa na ƙwararre. Ya ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu babban mai goyon bayan kafafen yaɗa labarai ne. Ya san kafafen yaɗa labarai suna da matuƙar muhimmanci wajen gina ƙasa. Ministan yaɗa labaran ya ƙara da cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta kowane hali ba zai taɓa tauye ko hana ci gaban aikace-aikacen kafafen yaɗa labarai a wannan ƙasa ba. Ya buƙaci 'yan jarida su haɗa kai su riƙe shugabanni da gwamnati da alhakin aikinsu mai sarƙaƙiya. Muhammad Idris ya jaddada muhimmancin kafafen yaɗa labarai wajen kula da tsarin mulkin dimokuraɗiyya, ya kuma shawarce su da yin taka tsantsan domin gujewa jawo ruɗani ko kuma rikici a cikin al'umma. To labaran na zuwar muku ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Muhasa. Za ku iya kallon labaran da ma sauran shirye-shiryenmu ta intanet a www.muhasatbr.ng ko kuma a sauke manhajar Muhasa daga Play Store. Kana za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, Instagram, X @MuhasaTBR. To madalla, barkamu da dawowa. Majalisar Wakilai a Tarayyar Najeriya ta buƙaci gwamnatin Amurka ta sake nazartar sabuwar dokarta kan baiwa 'yan Najeriya bizar dokar da ta dace za ta dagula kyakkyawar alaƙar diflomasiya da tattalin arziki da zamantakewa da ke tsakanin ƙasashen biyu. A wani batu mai muhimmancin gaske da majalisar ta amince a Talatar nan, 'yan majalisar sun yi watsi da matakin da sashen harkokin cikin gida na Amurka ya ɗauka na rage wa'adin aikin bizar, wato takardar izinin shiga ƙasar Amurka ga 'yan Najeriya. Amurka ta rage wa'adin ne daga yawan shekaru 5 zuwa mai takaitaccen wa'adin watanni 3 kacal. Al'amarin da 'yan majalisar suka ce wannan ba manufa ce mai kyau ba ga diflomasiya kuma akwai katse hanzari. Lokacin da yake gabatar da batun, Honorable Muktar a madadin sauran wakilan da suka goya masa baya ya bayyana cewa wannan barazana ce ga miliyoyin 'yan Najeriya na gari da ke son zuwa ƙasar Amurka domin yin karatu ko aiki ko kasuwanci ko kuma ziyartar iyalansu.
Masu masana'antu da 'yan kasuwa da masu ƙananan sana'o'i a Najeriya sun koka kan ninki biyu na kuɗin ruwa da babban bankin ƙasar nan CBN ya lafta musu. Masu masana'antun sun bayyana wannan koken ne yayin da ƙarin da bankin ya lafta musu ya kai kusan kaso 27.5, inda suka buƙaci da a rage harajin zuwa mataki na ɗaya ko kuma ya samar musu da wani tallafi da zai taimaka musu wajen iya gudanar da kasuwancinsu. A cewar guda daga cikin shugabannin wani kamfani a ƙasar, Muhammad da Makka Abubakar, akwai yiwuwar kuɗin ruwa na yanzu ya hana manya da matsakaitun masana'antu ciyo bashi daga bankuna domin gudanar da ayyukansu. To daga ƙasashen ƙetare kuma, hamshakin attajirin nahiyar Afirka ɗan asalin Najeriya Aliko Dangote ya yi gargaɗin cewa man fetur na ƙasar Rasha da ke mamaye kasuwanni a Afirka ba ƙaramar barazana ce ga ɓangaren matatun man nahiyar da ke tasowa ba. Da yake jawabi a gefen wani taron mai a Abuja, Dangote ya ce takunkuman da aka ƙaƙaba wa Rasha ya sa gwamnatin Rasha fitar da yawan mai cikin rahusa ga Afirka, wanda kuma hakan naƙasu ne ga nahiyar. Hawa Umar Tela na da ci gaban wannan labari.
Dangote said Africa is becoming a
Dangote ya yi gargaɗin cewa kwararar man fetur ɗin ƙasar Rasha barazana ne ga masana'antun tace man Afirka, inda ya kira ga gwamnatocin Afirka da su ɗauki mataki domin kare kasuwancin nahiyar. Dangote yana mai cewa samar da ɗanyen mai a cikin gida ya kasance ƙalubale duk da ƙaddamar da matatar mai mafi girma a Afirka da ke tace kusan ganga 650,000 a kowace rana, wanda yanzu haka yake shirin faɗaɗa kamfanin zuwa ganga 700,000 a kowace rana. Ya kuma soki kasuwar man fetur ta Lome da ke kan gaɓar tekun Togo, inda 'yan kasuwar ƙasashen duniya ke adana sama da ganga miliyan 2, wanda ya ce yin hakan babbar barazana ne ga matatun cikin gida. Duk da cewa Afirka na samar da ganga miliyan 7 na ɗanyen mai a kullum, kashi 40% ne kawai ake amfani da shi a cikin gida. A don haka yana mai buƙatar ƙasashen Afirka da su ɓullo da ƙa'idojin man fetur, haraji da kare muhalli irin na Turai da Arewacin Amurka. Har yanzu Afirka ta kasance ƙaramar kasuwar albarkatun mai a wajen Rasha, idan aka kwatanta da manyan masu saye da suka haɗar da Turkiya da Brazil, inda ko a watan Yuni yawan man diesel da gas da Rasha ke fitarwa zuwa ƙasashen Afirka ya ragu da kashi 30% idan aka kwatanta da watan da ya gabata. Adadin ya kai tan miliyan 0.7. Hauwa Umar Tela a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta duniya ta zargi sojojin hayar ƙasar Rasha na Wagner da na Mali da aikata laifin take haƙƙin farar hula a ƙasar. Ƙungiyar ta nuna takaicinta tare da zargin ɓangarorin biyu da aikata laifuka bayan kashe gwamnan wasu mutane 'yan ƙabilar Fulani tare da janyo ɓatan aƙalla mutane 81 da har yanzu ba a san inda suke ba. Aliyu Musa Aliyu na da ci gaban wannan rahoto.
Forces and the Russian Wagner Group on Tuesday.
A ranar Talata ne dai ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta zargi sojojin Mali da na hayar ƙasar Rasha da laifukan tauye haƙƙin farar hula, bayan shafe shekaru suna taimakawa jami'an sojin ƙasar wajen samar da zaman lafiya a sassa daban-daban na faɗin ƙasar. A cewar ƙungiyar, a yanzu ta haɗa rahoton mutuwar Fulani da dama, baya ga wasu kusan 81 da suka yi ɓatan dabo sakamakon tilastawar sojojin ƙasar da na Wagner tun a watan Janairun shekarar 2025. Ƙungiyar ta kuma buƙaci Ƙungiyar Haɗin Kan Ƙasashen Afirka da ta matsa lamba wajen ci gaba da gudanar da bincike mai zurfi kan sojojin Mali bisa wannan zarge-zargen da ake yi musu na musgunawa fararen hula da kuma sojojin na Rasha, wanda har yanzu babu wani tabbaci a hukumance da ke nuni da cewa gwamnatin ƙasar ce ke ɗaukar nauyinsu. Sojojin hayar Rashan dai sun shafe shekaru suna aikata laifukan da ke da jiɓi da rage yawan al'umma ta hanyar kisa da take haƙƙin bil'adama. Ƙasar Mali na ɗaya daga cikin ƙasashe a nahiyar Afirka na yankin Sahel da ke fama da rikicin masu tayar da ƙayar baya da kuma zargin aikata laifukan tauye haƙƙin fararen hula da ake yi wa gwamnatin ƙasar, zargin da gwamnatin ta sha musantawa. Aliyu Musa Aliyu, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
To wakilinmu a fagen wasanni Siraja Kududdufawa na ɗauke da rahoto akan abin da yake wakana a duniyar wasannin.
'Yar wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Falcons Rasheedat Ajibade ta zamanto gwarzuwa a wasanni guda uku da ake fafatawa na gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta mata ta nahiyar Afirka. Wasanni sun haɗar da wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Botswana da wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Afirka ta Kudu, wadda Najeriya ta yi waje da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Afirka ta Kudu. Haka zalika da ɗaya daga cikin wasanni na cikin rukuni. Dan wasa Victor Gyökeres yana kan hanyarsa ta zuwa birnin London domin duba lafiyarsa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, biyo bayan da ƙungiyoyin ƙwallon ƙafan guda biyu suka cimma yarjejeniya. A baya dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester ta so ta tankwabar da wannan ciniki, amma abin bai yiwu ba. Dukkanin ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na ƙasar Ingila sun fitar da jadawalin yadda za a dinga shiga filin wasa, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa guda ɗaya ce kaɗai ta da tikitin da za a kalla a kowace kujera da 'yan wasa za su biya kunce masu kallo har sama da euro 2,000, yayin da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace ta yi ragi sosai, yayin da magoya baya za su biya euro sama da 500 domin kallon wannan wasa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta danƙa wa ɗan wasa Kylian Mbappe riga mai lamba 10 bayan da ɗan wasa Modric ya ajiye wannan riga.
To yanzu kuma sai muhimman kanun labaran da aka ji tun da farko. Kun ji cewa Majalisar Dattawan Najeriya ta amince da buƙatar Shugaba Bola Tinubu na karɓo bashin da ya kai dala miliyan 21,000 daga ƙasashen waje domin cike giɓin kasafin kuɗin shekarar 2025 zuwa 2026. Ministan yaɗa labarai da wayar da kai na Najeriya Alhaji Muhammad Idris ya ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na ba da cikakken goyon baya ga 'yancin faɗar albarkacin baki da 'yancin 'yan jarida da muhimmancin su wajen gina ƙasa. Daga ƙasashen ƙetare, hamshakin attajirin nahiyar Afirka ɗan asalin Najeriya Aliko Dangote ya yi gargaɗin cewa man fetur na ƙasar Rasha da ke mamaye kasuwannin Afirka ba ƙaramar barazana ba ce ga ɓangaren matatun man nahiyar da ke tasowa. Labaran kenan, sunana Binta Abba Yakasai da na karanto nake cewa mu huta lafiya.